Assalamu alaikum. Waɗanda ba su fara mining na Coinsavvy ba, su yi ƙoƙari su fara yanzu. Coinsavvy wallet ce wadda za ka shiga ciki ka yi dinga mining a ciki. So immediately lokacin da suka yi launching, kawai ciki za ka sayar da abunka ka cire kuɗinka. Kuma yana da matuƙar kyau sosai. So kuma in sha Allah ba zai ɗau lokaci ba, za a samu alkhairi da shi. So kawai da farko abin da za ka yi shine za ka shiga Play Store ɗinka, ka yi searching, ka rubuta Coinsavvy. Misali, ka rubuta Coinsavvy, gashi nan za ka ga ya fito, Coinsavvy mining ko kuma Coinsavvy app. Wanda ka taɓa daga ciki, gashi nan wanda za ka ga application ɗin irin haka, za ka gan shi irin haka. So kawai sai ka taɓa open, sai ka buɗe shi. So idan ka buɗe shi, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So bara nuna muku. Da farko za ka gan shi ya buɗe ma kamar haka. So akwai inda za ka fara, sai ka taɓa wannan agree ɗin. Na wajen da aka rubuta optional ɗin nan za ka taɓa shi kamar haka misali. Za ka ga in ka taɓa shi haka, za ka ga an rubuta maka nan inda aka rubuta "enter referral code", gashi nan ƙasa. Za ka ga sai ka taɓa inda aka rubuta "enter referral code". In ka saka, za ka ga referral code na ajiye su, wasu lambobi ne, sai ka saka su. In ka saka su akwai za su maka increasing ɗin yawan su coin da suka baka in ka saka shi wannan referral code ɗin. In ka saka shi sai ka taɓa confirm. So ka saka shi, ka taɓa ka saka shi, sai ka taɓa confirm, ka taɓa confirm, zai nuna maka successfully. Akwai inda za ka cike sunanka da email da komai, sai ka cike su. Zai nuna maka successfully, za ka ga ya buɗe maka kamar haka. So idan ya buɗe maka misali, in ka ga ya buɗe maka kamar daga wannan ya buɗe, nan wajen aka rubuta wannan "mine now" ɗin, gashi shi za ka taɓa. In ka taɓa shi zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. So in ya kawo ka waje kamar haka, akwai wajen da za su nuna maka cewar za ka yi KYC. Kun gan shi nan wajen, za su nuna maka cewa za ka yi KYC na level 1 da 2. So iya na level 1 ma idan ka yi, za su buɗe maka, za ka fara mining. So but amma in case dai yana da kyau dai mutum in kai na level 1 ɗin sai kai na level 2. Shi na level 1 kawai lambar wayarka za ka saka ka yi verify ɗin kawai, shi kenan. Na level 2 kuma shi kuma za ka ɗora hoton ID card ɗinka gabansa, za ka ɗora hoton bayan. So in ka ɗora shi, ka ɗora hoton gaban, ka ɗora hoton bayan, kawai za ka ga ya nuna maka successfully. Kamar yanzu nan in ka shiga wajen zai iya nuna maka, za su nuna maka kamar haka. Kun ga wajen verification nan, ga level 1 verification, kun ga not verify. Kawai in ka taɓa wannan verify za su nuna maka abin da za ka yi, za su turo maka code za ka saka, kawai za ka yi wannan. So in ka yi shi ma na level 2 in za ka yi, za ka yi. Amma kana yin na level 1 ɗin nan ma za su baka damar ka dinga mining. So in case ko da a ce ID card ɗinka baya kusa, za ka iya fara yin wannan ɗin nan, sai ka yi, sai ka samu ka yi verify ɗinsa da wuri kafin ka yi verify ɗin level 2. So kun ga za ka ga inda za su nuna maka, gashi nan, "select your country", Nigeria za ka saka. To kun ga ga step 1, ga step 2. So in ka danna verify ɗin nan, za ka ga ya nuna maka inda zai nuna maka successfully, za ka ga ya kawo ka nan wajen inda za ka yi successfully. So bari nuna muku yadda za ka, inda za ka ga za ka ɗora, za ka zaɓa da ID card ɗinka, za ka zaɓa inda za ka ce da NIN number, sai ka saka, kawai sai ka yi verify ɗin. Yauwa, so idan ka taɓa na level 2 ɗin, in ka taɓa wannan verify ɗin, za ka gan shi kamar haka. Za ka zaɓi wannan da aka rubuta national ID card. Gashi nan wajen, sai ka akwai inda za su nuna maka inda za ka ɗora hoton national ID card ɗinka. Naka, za ka ɗora hoton national ID card ɗinka, sai kuma inda za ka yi verification na fuska. So kana yin wa'annan kawai shi kenan. Hoton ID card ɗinka za ka ɗora gaban, sai kuma su nuna maka inda za ka ɗora bayan. Shi kenan, sai kuma inda za su nuna maka inda za ka ɗora hoton fuska, kawai shi kenan, za su nuna maka yayi successfully. Kawai sai ka ci gaba da mining. So za ka ga misali, za ka gan shi kamar haka. Yau so kamar yadda na faɗa, za a gan shi kamar haka. Duk lokacin da za ka yi mining, kun ga wajen da aka rubuta wannan "mine now" ɗin, shi za ka taɓa. Inda aka rubuta wannan "mine now" ɗin sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi, so za a gan shi kamar haka. So za ka ga kun ga nawa already yana tafiya, saura minti 34 ya ƙare. To duk bayan awa 24 nan za ka dinga taɓawa. Wajen nan dai, nan wajen da aka rubuta haka, za ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka ga yana maka mining, yana nuna lambobin nan, sai ka jira shi sai kuma gobe. Kullum abin da mutum zai dinga yi kenan. Kullum haka za ka dinga bi kana mining ɗinsa. In sha Allahu za a samu alkhairi sosai a cikin wannan mining ɗin. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.